Allah Maɗaukakin sarki yana mana misali ta inda za a gane cewa me ya kamata a zo a bi. Can baya akwai aya da aka ce allazina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. To jiya sai Allah ya ce Allahu nazzala ahsanal kitabi ko ahsanal hadithi kai kitaban mutashabihan mathaniya taqsha'iru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum ko. To shine aka kawo mana misalai akai. In mutum yana son mafita ya gane wanne ne ahsanul qawli din, to zai zo littafin Allah ne. Duk abin da ya zama wajen littafin Allah ko suka yi karo da littafin Allah, to wancan ya zama ba ahsanul qawl ba. Yanzu abin zaɓi a nan shine ahsanul qawl. An na kawo mana cewa kaga ƴan uwanmu masu cewa wanda ake kira da ƴan Qur'ani ko, kaga zai zamo ka san akan kiransa da wani sini, akan ce musu ƴan tatsi ne an zo wulaƙanci ko wannan wulaƙanci ne da aka samu su. Saboda shi an ce Malam Muhammad Marwa lokacin sa in yana jawabi in ya ɗau zafi ne, kamar yanzu in ka kawo masasalai cewa zaliman Najeriya suna kaza suna kaza ana kaza, in ya lissafa wani zalunci yawa ya ce Allah ya tsine, Allah ta tsine, ma'ana kamar ka ce Allah wadarai, to ya ka ce mai ta tsine, to sai a ce wannan ba ce a ɗan ta tsine ne haka kawai ba Qur'ani bai ke ba, amma sai da aka samu wani inkiya ta da yake yi a ciki wanda an gaya mutane ita kuma kai daga jiya an baji tsinuwa ai zaka guji abu ko kamar mu yanzu a ce dan shi'a ne ya ce a'udhu billahi shi'a, saboda an riga an ba da shi da an fesa mai da an ce dan shi'a ne ne ya ga mutum yayi la ilaha illa shi'a ya ne da darajar ka, to haka yake shi ma irin wancan da aka yi. Amma dai qur'aniyun da zai kiran kansu, kaga misali mutanen da su in ba a qur'ani sai ga abu ba su yarda da shi ba, to waye ba dan qur'ani ba kenan? Manzo Allah me ya ce ya ba mana? Inni tarikum fikum kitaballahi wa itrati. Yanzu me ya rage musu? Yawwa, wanda ya ce qur'ani ya riƙa gam, ai wasiyar daga wasiyar annabi ne ya riƙe ɗaya saura ɗaya, to mu sai muka hada duka guda biyu, mafassara ne su wa'ancan. Shi kuma wannan qur'ani shine gundarin sa wanda yake bai da fassara, qur'ani annatiq mutaharrik, wannan kuma qur'ani ghairu mutaharrik kuma ghairu natiq, sai dai as-samit, qur'anu samit shine wannan a gaban mu. Imam Ali da 'ya'yansa guda 11 nan, su kuma su ne qur'ani annatiq al-mutaharrik, mai fassara mana shi ko wanda sai dai ka karanta ya za ka gane me ake nufi da aya, to neman Ali ko ɗaya daga cikin 'ya'yansa. Amma duk wanda ka je wajen sa ya fassara ma Qur'ani ba Ali ko ɗaya daga 'ya'yansa ba, to ya baka sararansa ne, ba fassara ya ba. An lura? To kamar wannan abun shine abin da Allah ta'ala yake gwada mana. Ahsanal hadisi shi ya ja muke wannan magana ko? To kaga mafificin magana ita ce maganan Qur'ani. Qur'ani to kaga tunda Qur'ani mai rai ko mai motsi mai harka shine motsi, su ne suwa Imam Ali da sauran da 'ya'yansa. Samit wannan shine. To kaga abin da ya rige ƴan uwan mu Qur'ani sai su lalamo masu mafassaran Qur'ani da Annabi ya gaya mana. Lalle sun yi gaskiya daga ce iya Qur'ani suka riƙe gam, mu ma shi muka riƙe. Da wa kuma Annabi ya ce mu haɗa mu riƙe itira, to wannan su ne za mu tara mu tara sai su zo mu haɗa itira shikenan sai mu ranka ya daman da hanyar da ya ce an lura. To shine abin da yake faruwa. Amma sai aka sa musu wani mummunan suna ake ce musu ƴan tatsini, saboda su mutanen mu sun saba suna son su bata abu. To wannan shine abin da ake taɗi ce to a hazanar hadisi kenan, shi yasa muke wannan magana. To sai yake cewa abin nan wanda ya bi wannan littafin na Allah Maɗaukakin sarki shine wanda gobe kiyama Allah Maɗaukakin sarki zai saka shi a cikin rahamarsa. Yace kuma man yudlilillahu ma lahu min yudlilillah shine wanda ya zaɓi bata ko ya karkace ko Allah ya karkatar da shi. Karkatarwa shine duk hanyar da Allah ya ce ba daidai ba ce, ko duk mutumin da Allah ya ce wannan bin sa ba daidai ba ne, in ka bi shi ka bata, shine yudlilillah, wanda Allah ya karkata gabarin Allah, ko ya karkata gabarin Allah, ko Allah ya gwada cewa wannan karkatacce ne ba a hanyar sa yake ba, shine yudlilillah. To ba wanda ya isa ya ce da wannan mutumin shiryayye ne, kuma mai bin sa shi ma ba za a ce masa shiryayye ba abin nan. To shine abin da ake taɗi. To yake ci mana wanda ya tserar da fuska a man yattaqi bi wajhihi ko suwar azabi, wanda ya tunkari ya tura kansa zuwa mummunan azaba ranar, bari mu ce ya tura kansa, yattaqi bi wajhihi suwar azabi yawmal qiyamah. Jiya na mana misali a tafsiri an je duk za a ji. To wanda ya ingiza kansa zuwa mummunan azaba ranar kiyama, Allah zai ce da azalimai ku ɗanɗana azaba wanda abin da kuka kasance ko tsorurta a nan duniya. An lura? To shine wanda ya ingiza kansa Ga mummunan azaba gobe kiyama shine wanda ya rungumi hanyar banza a nan ya riƙe ta da dalilansa daban-daban wanda zai iya kawowa da yasa ya bi, ko kila jagoran siratul mustaqim din ne bai masa ba, ba shi ya kamata ba, ya kamata ya ce wane ne, tunda wane ne yanzu shi ba zai bi shi ba. An lura sai ya rungumi hanyar banza. Sai aka ce to wannan shine yafi ko mutumin da in ya je lahira Allah zai sa shi a cikin ko wanda ya tinkari hanya aljanna, wanne yafi wani a ciki? Kaga ba sai an ce maka ba, sai ma an jira zaka ba da amsa ko? To shine Allah ya kawo mana misali. To yau sai ya wuce yake kazzaba alladhina min qablihim. Yanzu za an zo magana da za a yi da annabi kenan. Idan wayannan mutanen sun ƙi su bi ka, abin da ka faɗa musu ba su yarda ba. Kazzaba alladhina min qablihim, wa'anda suka gabace su, su ma haka suka yi wa annabawan da suka gabace ka. A gani ko? Yake ce masa abin nan, haka suka yi annabawan da suka gabace ka, don haka su ma abin nan wa kadhaba alladhina min qablihim ay qabla qaumika, kafin mutanen ka na yanzu, kafin su annabawan da suka gabace ka su ma an karyata su, mutanen da suka gabaci mutanen ka sun karyata annabawan su. A shine yake cewa fa atahum ay ja'ahum al'azabu min haythu la yash'uruna, Allah ya turo musu da azaba ta inda ma ba su taba tsammani ba. Wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh, inna Allah balighu amri, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja ko wa yarzuquhu min haythu la yahtasibu. Wanda ya dogara ga Allah, Allah zai bashi mafita. Yanzu ma muna cikin wani hali ba, ana ganin to harkar nan ma a haye za ta haye kuwa, to Allah zai kawo mana mafita ta inda ba mu taɓa tsammani ba. To haka su ma azalimai Allah madaukakin sarki zai damƙe su ta inda ba su taɓa tsammani ba. Yanzu ma an kama su ta inda ba su taɓa tsammani ba. Da ƴan uwanmu kuma da suka zuba mana ido ma a yi magani. Ana zaman lafiya ko lallai Qur'anin nan ba an daɗe ana karanta ba. Alamomi nawa muke da su? Ana yi sallar nan, ana yi kullun sallolin nan biyar kai ba a hana ka ba. Ina kai ina jajibo bala'ika ce sai an yi shari'a da Qur'ani, kuma ba mu kaɗai ba ne a ƙasar nan, duk ga mu da arna da zuwa yi. An lura? To sai ya zamo da Allah ya tashi kama su ta inda ba sa tsammani, ba sallah suka ce an ban muna yi ba. To shine sai aka sauka mana da azaba, aka zo aka kafa mana dokar sallah a Najeriya. Bayan waƙiya aka yi wannan ko? Aka hana sallah, aka hana jam'i, aka hana juma'a, aka hana kasuwa, aka hana, aka hana, a ce a to duk me ya ja haka ce ai shine abin da muke gaya muku dama. Wannan ɗin da kuke gani an ƙyale ana su ma gaba gaba za a iya hana ku tunda ba su da gata, ba su da tushe. To tushe muke so wanda ya zama gatan ita sallah da azumi da sauran wasu abubuwa da ake yi. To shine sai ke cewa azaba ta zo bisu min haythu min jihati allati la ya'lamu fa azaqahum Allahu al-kibya. Allah ya jefa musu kaskanci da kunyata. Kaskanci dai bai wuce a ce mutum yana cika baki ba isa a hana ya sallah ba ko? Sai gwamnati ce muga mutum ya fito ya sallah, a kama limama a kakkarya shi a cikin alƙibla, a kai shi gidan kurkuku a haka, kuma sai an biya miliyan 2. Haka yan rufa ya sa doka ko duk wanda ya limanci lokacin corona limamin an kama shi miliyan 2. Shi ne wani ta rana baki da ya bugo min waya, wai wani limamin gashi na yana sallah, har an kusa gama sallan ma kawai sai jijiniya ya yi ruku'u fa, ya ji wuhu ya saɓe daga ruku'un nan saboda ga miliyan 2 kuma kila sai an kare. Yana da ku'u ya ruga da gudu saboda an sa masa dokar sallah. To kaga wannan ai ba su san me yake faruwa ba. Wani abu muke suka ce bai zama dole ba, ina zama wani raya sha'air na manzon Allah, aka ce muna tare hanya ko ba ma mu fara ba, ita kanta tare hanyar naman kirkira akai kuma suka yarda ai gashi nan. To kuma an ce ku daina cika masallaci, ku daina wane ne, kuma har yanzu al'umma tana ganin abun ya wuce, kuma wallahi bai wuce ba. Har yanzu in kuka yi wasa nan gaba azumi ma sai an hana azumi. Ai dai daga kai sai Allah ka sani kana yi ko, wallahi nan gaba azumin ma sai su hana, kuma su sa wani abu da dole ma ka zo a gane ma baka azumi. A gani sai su kira wani abu tsakar rana su ce kowa ya zo, ko duk mai unguwa ya tara al'umma unguwar su da layin su, ciya na local gama a zo kafin kuro an haɗa abincin rana na ci a raba ba walima ba komai ba, a ce kowa ya ci kowa to allurai ne aka za a yi wa jama'a saboda akwai wani cuta da aka samu labari, dan haka ne ma malamai suka ba da fatawa ba sai an yi azumi ba kaza kaza a Ramadana. Ka ko tsawon kwana 10 aka raka da jama'a aka ce to shi kenan an gama allura, mutane suna iya fara azumi. Ka sha na kwana nan? To kaga kila mutane sun kaji wannan abin kaman wasa. To su azalimai ba ruwansu, duk ta inda suka san za su sa kai dan sako sako tsakanin ga da Allah suna iya bullo da wani abu. A gani ko? To ba a daina ba, tunda ba shekaran jiya muka ji ana cewa wai America tana cewa da yiwa a kawo hari Abuja.
To sai gashi jiya da mun ban makaranta wani bugun ya ce wallahi malam yau gashi an waye gari a Abuja, a duk yan kasuwa, irin yan kasuwa ne daga sani, an zo ana baje musu kaya. Sojoji aka turo da tankoki su rushe rumfa, su baje ta, su murƙushe ta, kuma an hana kowa ya ɗauki kowa. Cewa yake wallahi malam yau dai wani daga yau ya zama talaka kuma ta har abada shi da arziki, saboda duk dukiyarsa tana guri ɗaya, an kawo ba sanarwa ba komai, kawai a gani jiya a Abuja ana wannan operation karya talakawa din. Dan shi aka za a kira operation karya talakawa, shine Buhari ya sa a kai. To al'ummar mu ne mai masu kunnen kashi ba sa ji, ya yawo suke suna to yanzu ina za mu sa kanmu? Arewa kidnapping, Abuja ma gashi mun zo muna dan nema, an hana noma, an hana kaza, yanzu kuma gashi ku ce labbaika ya El-Zakzaky, shine mafita. Kuma in ba faɗa haka ba to ba matsala. Kuna ce labbaika ya El-Zakzaky shine mafita. Su kuma azalimai sannan za su nemi mafita, su ruga su ta biza, sai an daina ba da biza, ya farma jirgi ya daina tashi. To ya za a yi yanzu? A yanzu kaga dai talaka duk ku suke nema, ce sai dai ai na to yanzu ina gidan malam Zakzaki ke muje can mu in ba wajen su muka je bubbuge mu za a ce a yanzu ba a san ma ina yake, da Allah ku nemo mana inda yake. Sai ga azalimai suke neman ina malam Zakzaki ke, su zo ya sa su a rigar su, ya ce a jama'a su ƙyale su. Ya zama mai ceto dama haka yake, kuma duniya da lahira shine mai ceton su. Nan shine mai ceton su daga hannun talakawa. In ɗin da talaka ba nan wannan nake cewa wani mutum yake cewa da za a taimake shi a sa masa Buhari, a ajiye masa shi a babban layi, a bashi bulala, a ce ya raka shi daura a ƙasa. Su yi tattaki yake ce ya rantse da Allah kafin su je da wani ya kashe Buhari da duka. Yanzu wannan da yake so a samu Buhari a gaba ya raka shi daura a ƙasa tun daga babban layi Kurna, ya yi alkawari kuma in dai bulala nan tana da kyau, to kafin je da wani, kafin je multara ya kashe Buhari da duka, kaga ba zai gaji ba ma. To yanzu wannan ya ka gani yana da talaka suka yi kansa, ai dole cetonsa sai malam Zakzaki. To shine mai ceton ku duniya da lahira. Ku kawo cappa tun wuri, in kuma kun kire duk da hakan dai hakan za ta yi. Kuma ƙarshen ku wa'annan talakan da kuke ji gani su ne ƙarshen ku. Ba dai kun kai su bango ba, daman dai tuwo suka sani, an kira su saboda Allah sun ƙi su zo. Daman sai ce radda aka taɓa tuwo za su taho. To yanzu an taɓa tuwo, yanzu me ya rage? Talaka zai tuwo wajen Allah, tunda ba tuwo yanzu sai a taho wajen Allah. To an taɓa tuwo yanzu dai a Abuja ba mu sani bai kuma abin da ya wayi gari. Amma dai jiya dai kam sun yi operation na karya talakawa, ga kuma babban operation karya aljihu da Buhari ya kago ko an ce za a yi canji.
Amma canza. Sun yi 5,000.
Sun ce kwana 5.
Ma an yi ta.
Sun ce kwana 5, ai kwana 40 ko? Sannan kuma an ce daga cikin abin da za a yi cire rubutun arabiyan nan a jami ne ma ba wasu na complain cewa saboda duniya ba ta karɓa saboda wannan, wai duniya ba ta mu'amala da kuɗin Najeriya saboda akwai rubutun Arabiya. Na ce wannan ƙarya ne. Mutum ya je Iraki ya ga kuɗaɗen Iraki ba boko ko ɗaya a jiki. Ka je Iran ka gani ba boko a kuɗinsu. In ka je Iraki ko lemo na sha in dai ɗan Iraki ne babu rubutun boko a jiki, komai nasu da Arabiya zai yi. Ka gani ko? Sai mu za a zo a kawo mana yahudanci. To wannan suke so daman babban baƙin cikin su shine su cire. To ba sa so wanda ba musulmi ba in ya hau in zai cire za a yi kowa a ce ai sai suka sa musulmiya shi ne zai cire, ko ba ga musulmiya shi ne zai cire yanzu. To ga yana zai cire rubutun ₦5, ₦1,000, ₦10 ɗin da aka sana abin da ya shafi a jami'a a cikin, saboda a cire athar na musulunci da athar na ɗan Fodiyo. Daman ba nan nake ce da muka karatu akan ahalin zimma, na ce mu ma ai ba mu ma musulman amana ne ai. Sai ga ko ta tabbata yanzu ba kuɗin ma ba a yarda da wani abu da yake alamta ku ba, sai me? Sai abin da yake alamta akasin me? Musulunci. To kaga yanzu ai ahalin zimma kenan. Kaga sai a himma a kama gwagwarmaya tunda mu ahalin zimma ne yanzu ko. To daɗa wannan dai misali ne ake kawo mana, kuma daman duk dan mu gane ne mu fahimta. To yake cewa fa azaqahum Allahu alkibiya, Allah ya ɗanɗana musu ƙasƙanci masu ƙaryata da annabi, masu baya baya da al'amuran annabi. To mu ma wannan ne ya jawo aka faɗa wannan halin. Adhilli fil hayati dunya, ƙasƙanci a rayuwar duniya, bil maskhi, da shafewa ta ɓangaren abin da ya shafi Yahudawa kenan. Maska Allah yana shafewa, shafe mutum kamar akwai wanda aka mai da su birrai, wasu aka mai da su alhanzir, daga ciki an ce har da wanda aka mai da su irin su tarwaɗa.
Da irin su wannan abar da take kwafa a cikin gaiwa. Yana daga ɗaya dalili ma na farko, kaga daman alhanzir da su biri ai kaga ba a ci ko? Sai abin da ya shafi, to su ma duk mutane ne aka mai da su haka ai. Allah ya la'ance su ya mai da su kabila ce guda mai da ita haka. Sai kuma abin da ya shafi a gaiwa. Su ma wani nau'i ne na Yahuda aka mai da su gaiwa ta ruwa. Wannan mai ɗan gashin bakin ba sai ahal bait za ka ga ai ba a amfani da ita. Amma dai da daɗi ko? Sai haka suka ce yanzu baƙin kifi, baƙin kifi ke ce masa. Baƙin kifi ko akwai baƙin ciki. Tun daga cikin abin da aka kawo ma cewa yana sabbaba wa mutum kai duk maciyinsa ma kan yabar duniya akwai wani level da zai kai anytime zai iya paralyze. Duk maciyin tarwaɗa akwai wani level na tsawon rayuwarka da in ka kawo wannan gabar anytime kana iya yin paralyze. Da an taɓa ka yanzu zaka iya paralyze. To kaga ko nan ma malam ai mutum ya kiyaye ko? Yawwa, to kama to balantana Yahuda ne aka mai da su kana ta cin mutane kana zagin yan mafiya kai ma ba yan mafiya. To da sauran su gai wannan masu kwafa a ƙarƙashin tana binne tana kwafa ko aka ga yana ma to haka ita ma duk Yahudawa ne aka mai da su haka. A yanda tarihi ya tabbata ta gefen gidan annabi amma ba ko? To inda suka rasa 'ya'yan annabi kaga su ne suke ta fama da wa'annan abubuwan. To Allah ya tsare mu ya kiyaye su ma sauran ƴan uwanmu. To ce wala azabul akhirati, yawwa, an mai da su alhanzarai da sauransu, ya ce to kuma wallahi inji Allah azabul lahira akbar, ita tafi kunci. Kamar yanzu halin da muke ciki a Najeriya ita ma duk wannan wahala ba wahala ba ce, an je lahira za a samu in dai ba a zo an bi mafita ba, in dai ba a da an bi tafarkin Allah ba, da ba mai kira. Mai kira nan kuma kowa ya tabbata me yake cewa, ce yake a zo abu Allah abu Allah kafa shari'a addini, shi yasa ma ake yaƙarsa ba a yadda ba. To wallahi ba mafita, dole sai an zo wajensa. In kuma ba a zo ba za a ci baka wahala a nan, kuma an je lahira azabar lahira ta fi girma. Akbar law kanu ya'lamuna, inda suna da hankali suna ganewa. A gani ko la'alimu anna azabal akhirah aswa. Da suna da ganewa da sun fahimci cewa can fa yafi nan wahala, gara a tashi a motsa. Walaqad darabna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli mathal. Allah ta'ala ya ce mun kawo dukkanin misalai a cikin wannan Qur'ani. Duk wani misali da ake buƙata mutum ya gane, duk wani kwatance da za a yi wa mutum ya gane mun yi shi fi hadha al-qur'ani, a wannan Qur'anin. Linnasi, dan mutane, ba lil muslimina ba, ba lil mu'minina ba, linnas all, da musulmi da Yahudawa da maguzawa da waye, duk kalmar da Allah a Qur'ani gaji ya ce ya ayyuhan nas ko linnas, to Allah yana nufin kowa da kowa. Kaga saƙon na kowa ne, saboda haka ba wani mai uzuri in dai mutum yake, in dai ya taɓa jin Qur'ani ya san me ake cewa, ya ce bai fahimci ko Qur'ani ba saƙonsa ba ne, saƙon kowa da kowa ne a isar da shi zuwa gare shi. Min kulli matsalin, mun kawo masa duk wani misali ya hataju ilaihi al-insanu fil hidaya, wanda mutum yake buƙata a yi makwatance ya gane daidai da ba daidai ba. To mun kawo la'allahum yatadhakkaruna, dan su gane, dan su yi tunani, dan su gyaru. Shine ya ta izuna qur'anan fi hali kauni, abin karantawa a halin kasantuwarsa kuma arabiyyan, na harshen larabci, larabcin kuma duk ka gane ko in an ce bahaushe Hausa Kano ko Sokoto, a'a bahaushe sak da Hausa sak, a gani ko? Ba shi yasa ma lokacin da aka ce masu labaran duniya suka tashi zaɓen waye zai magana, zai rinka karanta labarai, ai duk ɓangarorin Hausan nan an ɗauke ta ko? Yawwa, amma wacce aka zaɓa fiyo wadda kowa ita ce Hausa, tana kowa in an yi da ita zai gane, sai aka ɗauki Hausa Kano ko? Yawwa, to shine Qur'anin arabiyyan kenan, larabcin da kowane balarabe yana ganewa, ba wani balarabe da ya ce bai gane ba. To wannan shine abin da yake faruwa. Kamar alimi zan kaga ai da wace Hausa ake rubuta, kaga ta irin Hausan Kano ita ma ita ce Hausa da an rubuta duk wani bahaushe in ya karanta ya san me ake nufi. To haka shi ma larabci Allah ya zaɓi Ƙuraishanci da shine larabcin da dukkanin balarabe zai gane abin da ake nufi da shi, saboda bai nufin wani ya ce bai gane ba. An lura la i'wajaja fihi, ya gani ko? Shine ce ghaira zai iwa, wanda bai da kwana-kwana, ba kwana-kwana, ba kwalo-kwalo. Shi wannan Qur'anin ma'ana sak yake, in ya ce eh eh ne har ila yawmil qiyama, in ya ce a a a ce har ila yawmil qiyama.
Halalu Muhammadin halalin ila yawmil qiyama, haramuhu hakaza haramun ce ila yawmil qiyamati, gairi ji wala iwaja fi la'allahum yattaquna, dan su kiyaye duk abin da aka ce Qur'ani ba, a Qur'ani ba an ce kaza, eh to me yasa kake yi? In mutum ya gane sai ce astaghfirullah, shine yattaquna, dan su kiyaye al-kufr, su kiyaye kafirci, wal isyan, da saba Allah. Sai Allah ta'ala ya kuma cewa daraballahu mathalan lil muwahhid wal mushrik. Allah ya kawo misali ga mutumin da yake da tauhidi ga Allah, ma'ana ya ɗauki Ubangiji a matsayin Allah shi kaɗai zai bautawa, wal mushrik, wanda ya jajibo iyayen giji da yawa tarkace, ya ce su ma duk iyayen giji ne, gumaka ne, ko kuma abin da ya shafi a mutum ne mai motsi. Yanzu ai ba a bauta gumaka ko? Yanzu mu ba gwagwarmaya muke ba, ba muna da jagoran mu mai kiran mu zuwa ga Allah sak shi kadai, mu ya tawaye daga tsarin azzalumai. Yanzu akwai shirka, kamar yanzu misali daga cikin wasu ƴan uwa da suke tunanin su ma za su sa hannu wajen zaɓen ƴan siyasa ko? To wannan ma tana daga cikin shirka. Ko mutum dole ko ya ƙi ko ya so dole ya karɓi umarnin jagora da umarnin ƴan siyasa, ko ya ƙi ko ya so dole su za su tsara ma abin da zai. Kuma ƙila ma in jagora ya ce a kaza, ƙila ma a saba na jagora a nasu, saboda menene? Ana neman yardar su ma. Amma inda kaɗan ba mu ba ku jagoran mu gashi, yaya suna da hazzi akan gaban laifi ma tsari ba su da hazzi a gani ko? To shine Allah ya buga misali yake cewa daraballahu mathalan rajulan fihi shuraka'u mutashakisuna wa rajulan salaman li rajulin hal yastawiyani mathalan. Allah ya ma muga misali da mutumin da yake fihi shuraka'u mutashakisuna, yana da iyayen gida masu jayayya da juna a kai, wa rajulan salaman li rajulin, da mutum wanda ya miƙa wilayarsa ga mutum ɗaya take. Hal yastawiyani? Allah ta'ala ce za su yi daidai? Masala Allah ce misali nake ba ku, za sun zama daidai? Bari in dawo da Hausa. Yanzu idan aka ce mutum yana da adaidaita sahu, shi yasa nasa ne, shi ne zai je aiki shi kaɗai. Bari in fara da ɗaya. Mutum ɗaya ne ya saya ma adaidaita sahu shi kaɗai tak, kuma mutumin nan mai adalci, mai tausayi, mai rifiƙa. Abin da ya sa ma na abin da ya shafi a balance, ya yi ma ne don ƙaruwan kanka. Duk abin zai ma ce maka ma, duk abin da in gidanka wani abu, in kana da kishirwa a gidanka, in ka kama kuɗi Allah ya isa, zan kai ka 'yan sanda su ɗaure ka. In na ji an ce gidanka da matsala, ka kawo min kuɗi, sai na sa an ɗaure ka. An lura? To da wannan mai irin mai ubangida mai adaidaita sahu da ya masa haka, da wanda kuma mata irin mata nan tsofafi, tsohon ma irin masu ɗan kwana a gaban goyi marasa mutunci, su uku suka haɗu suka saya masa a daidaita sahu. Yau gobe in ka gawa wanci, jibi ni za ka gawa, gata ni za ka gawa, duk ga lambarsa a wayarka. In ana aiki a titi, wani ya fi nutsuwa? Na'am, wanne ya fi nutsuwa? Kaga mai ubangida ɗaya, adalin ubangida ya fi nutsuwa ga mai iyayen gida farara kowace. Yau an fita aikin ne, kowace sai ta bugo. To yau hajiya magajiya ce, eh to gobe ni ce fa, eh Ladidi ta ce in ga ma wallahi tallahi kai maza jibi za ta yi tafiya lokaci kaza take so kai mata wancan ko yan adaidaita da su za su gane wannan abin da Allah yake nufi. Rajulan fihi shuraka'u mutashakisuna wa rajulan salaman li rajulin hal yastawiyani masala. Da mutumin da yake shi kadai ubangidansa ɗaya ne, to balanta ne a salaman li rajulin. An kawo mana masasalai cewa abin da ya shafi mai tauhidi ga Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai shine irin wancan mai Ubangiji adali. Sai kuma abin da ya shafi mushriki, akwai bawa cikakke mai cikakke yanci, bawa ƙinni. A malaman fiqh suna kawo ƙinni shine wanda bawa ne cikakke ga mutum, ko da ma mun da bawi na mutane. Akwai bawan da ake cewa ƙinni, wanda mamallakinsa mutum ɗaya ne, ba haɗin gwiwa aka yi aka saye shi ba. Kasan shi ma akan yi a baya, akan haɗa gwiwa, kamar za a haɗa gwiwa a sai mota, ko a haɗin gwiwa a sai a daidaita so abin mutum ya rinka aiki ko haka. To akwai bawa ma ƙinni na mutum ɗaya, akwai bawa kuma wanda yake akwai mukhalada a cikinsa, da wane da wane ne suka siya. Akwai kuma bawa mudarabi. Mudarabi shine wanda shi kuma an buga masa fansa. To wanda ake buga fansa shi kuma za mu ɗauke shi kamar misalin ɗan loan.
Shi ma a daidaita sahu aka bashi, amma lon ne. Kaga shi ma ai wancan ya bi shi nutsuwa. Shi wannan aiwa bawa ne, shi yana da ubangida. Eh, amma ya buga masa fansa, ya fara biya kaɗan kaɗan kaɗan, ya biya shi kuɗin nan, yanzu ya fita daga bawa. An lura? In kuma kasa biya ya gaza, wancan da ya tara fa na ubangidan ne. Wancan ɗin da shi da wannan asusun da yake faɗa man na ubangidansa ne. In ya kai level ɗin adadin ne, in ya ƙirga ya ce to ya cika, to shikenan sai ya karɓa a matsayin dan ya halasta masa ne ya tara wannan ma. Amma tunda ya gaza ƙarasawa, to in ya zo ya ce ba ni abin da na tara, ce to ai an lura, to kaga shi ma ba zai daidai ba. To annan Allah yana mana kwanance ne akan mu gane ruwan Allah shi kadai a bauta, fifita Allah a komai, musa Allah al'amarin mu shi kadai, haka ya faso ga bayi. To shine shi ma yake cewa zai iya yiwa a kwatanta wannan a wurin ka zai iya zama daidai da bawan da yake wanda yake da iyayen gida ma kala kala. Ya ce to mushriki ne kenan, murjilin mamalukan fihi shuraka, wanda an mallake shi yana da musharaka a wajen mulkin sa, yana da sadatun kenan. Sadatun shine lahu mutashakisuna, masu jayayya da juna akai. Wannan ya ce yi min kaza, wannan ya ce a kaza za ka yi mun, zo ka so mun abinci, a fara ɗebo ruwa, a ni kaza zai mun. To yanzu ya za a yi, za mu rarraba shi ne? To ni dai wallahi ni zai fara kaza. Duk ta sa shi a gaba ya rasa ya zai, ko baka lura ba. Kuma kila kowa ya riƙe bulala, kuma kila tsoron kowa yake a ciki. Ya kai gani wannan? Ai ko nutsuwa bai samu a ransa ba, zai taɓa kiba ba har abada. To shine abin da Allah ta'ala yake kawo mana misalai a dan mu gane. Yace mutanazi'una fi istikhdamihi, masu jayayya wajen hidimantar da shi, wa rajulan salaman, da kuma mutumin da yake shi khalisan, ba ya ce an umarce ni bauta Allah ba, mukhlisan lahu din. To da mutumin da yake khalisan kawai ga mutum ɗaya yake, mutum ɗayan nan kuma mai rahama. Li rajulin yana ce sayyidun wahidin, shugaba ɗaya. Hal yastawiyani, za su yi daidai masalan alal misali, kamar mu da muke da jagora ɗaya, sai da Ibrahim da Zakzaki, zai mun yi kama da masu jagorori raba ba. Mutum da ya ɗauki rediyo ce malam wane ya ce kaza, eh ai malam wane ma ya ce kaza, malam wane ma kaza ya ce, a ai malam wane kaza ya ce, kuma duk nasa ne wannan malama. Kaga mun bambanta da su. Mu kuma mun ce sai da ya ce kenan an gama, ba daɗi ba ragi. Muna daidai da irin su, hauragiyar mu za ta daidai da su? Ina, ba zai yiwu ba. To ita ma wannan kamar haka yake. Hal yastawiyan, za mu daidai masalan alal misali? Allah ce wal istifham li inkari, istifhami na inkari ne. Tambayar zai daidai, ma'ana yana gwada muku ba zai taɓa da ma ba. To haka shi ma a wajensa ba zai daidai ba. Ai la yastawiyan masalan, ko a misali ba za a ma masanta su ba. Ka gani, fal mu'minu lahu sayyidun wahidun huwa Allah. Mu'min yana da jagora ɗaya, shine Allah. An lura? Wal kafiru ja'ala li nafsihi sadatun, kafiri shine yake sa kansa sadodi, shugabanni rututu, ga sanan rututu ya jera kansa li nafsihi. Yana ya ce muta'addida, ababan kirgawa, wa hum kal mutashakisina, sun zama daidai da wannan mutashakisina din, kowa yana da haƙƙi to a kansa. A gani ko? Yace idillahu la yarda an ita'atil mushriki lil sanam, ga kuma Allah bai yadda ba da da'ad da mushriki yake wa sanam awul wathan. Sanam shine girkakke na unguwa ko wanda muke sufanta shi da shugaban ƙasa da abin da ya shafi su gwamna. An lura? Yan ƙananu ƙananu kuma mu ɗauke su haka wanda za mu yi ba a unguwanni irin su ciyaman da su duk gumaka ne su ma. An lura? Su ne a madadin wancan gumakan ai na da ake bautawa, tunda ba Allah suke jan mu zuwa gare shi ba, ba su taɓa ce mana za su kai maka Allah ba. To shine biyayyar su sau da ƙafa 100% bauta ce. In ka haɗa biyu kuma kana gwagwarmaya kana siyasa, to kai ne wannan mushrikin da Allah yake faɗa. Daidai kake da ɗan bara'a sak, ɗan bara'a sak, wanda kawai abin nan me ake ce ɗan haihata min na zilla, ai zilla ce. Ka san shi shekaran jiya an zo an yi rabon kuɗi a Kano, an yi wani katafaren baƙo mai kyarma ya zo ya raba kuɗi. Abun ban al'ajabi, har da mabiya mazhabin shi an ba su tarin miliyoyi. Abun ban al'ajabi, har da 'yan gwagwarmaya an ba su miliyoyi. Yanzu ana nan ana kasafi. Sun karɓa, ya zo mai kirma ya raba kuɗi, suna ta kirma. To kaga zai daidai da mabiyin jagora na tsatse, lafiyayye, mai kyau, mai rawani, mai magana ɗaya, da wanda ya haɗo da mai kirma, za ka yi daidai da wannan mutumin? To shi ne kaga ba ko da gwaji in ji Allah. Bal aktharuhum la ya'lamuna, mafi yawansu ba su sani ba. Ka gani ko? Annal hamdu kulluhu lillah.
Da ya ce mana alhamdulillah, Allah kaɗai ake bauta, Allah kaɗai ake yabo. Hamdu, waye halice ka? Me godiya ga mahalicci? Ka bauta masa, to shi kaɗai ake bauta. Saboda haka in ka karkata wajen wani, to shi ma kana masa hamdala kenan. An lura? Sai ce innaka mayyitun. Sai da yake wannan maganganun din ba su yi masa daɗi ba, akwai kulle-kulle da suke na batun za su kauda annabi zai in ya mutu haka da sauransu. To shine Allah ta'ala ya ce wa'annan mutanen ba su san cewa kai din za ka bar duniya, kuma in ma muƙaddara su sun iya kashe ka, to ai su ma ba zama za su yi ba. Duk wata kalma da sai aka ce da ya buga waya yake magana da minista daga cikin ministoci, ya ce ka ce ina gaida Janar Buhari, a ci gwamnati lafiya, sai mun haɗu wajen Allah. To ai wannan ana mayyitun ne wa innahu mayyit, innaka mayyitun wa innahum mayyituna, haka aka sifanta mazala. In ma suna ganin cewa bari su kau da kai, in sun kau da kai za su ci duniya bisa tsinke, to in ma sun kau da kai su ma za su kau. Me kuma dalili? Sannan kuma za ku haɗu wajen Allah. Yake cewa yau shi ma sai da ya ce mu haɗu wajen Allah ko? Kuma innakum abin nan za ku haɗu a wajen Allah taktasimuna, ana jayayya. Kace na faɗa maka Allah ake bi, ce ban taɓa ji ba. An ce sahabbai kuke zagi, ya ce su a sahabban. Idan ya faɗo sunan wani ya gwada masa inda yake, kaga shi shafa shine yake ce kamar ya ce ga shi ana duka, sai ai ban san ana ɗauka haka aka ce mana ai to yanzu sai ka tashi ka tafi wajen sa tun yanzu ka ƙi ka bi shi haka. Ko baka lura ba? To kaga akwai matsala a nan ko? To tun duniya ya kamata a ce an zo an gyara. To shi ma Allah ya ce na manzon Allah barana da suke na kisa da sauransu, innaka mayyitun wa innahum mayyituna. Yanzu misali ba akwai babban bawan Allah da ake ta faman sai an ce ya mutu ba, ko Malam Muhammad ma mutu, innahu mayyitun wa innakum mayyituna. In murna ne ma kuna murna malam Tur bashi, to ai kuma za ku tafi. Wannan ayar da take magana akai. Muna magana da wani ba Allah yake cewa akwai wani ba daga cikin masu Allah nan lokacin da aka kai su, da yake an kai su kurkuku tare, amma suka yi rigima a kurkuku da shi da ya faɗi wata magana. Ya ce katifarsa kusa da tasa suke. Sai yake cewa cika abin da ya ban tsoro kafin a kamo mu daga gille da nan, na ga malam Turu har ya kumbura dam. Ko ga ba wai ya ga malam Turu har ya kumbura dam. Shi wannan dan uwan da yake bai iya daurewa ba. Eh, ya ce masa ƙarya kake. Aka yi rikici har aka yi hayaniya. Amma ka san da waya ta fito waje mai aka kawo? Sai a goyi da bayan wannan ɗin. Shi wannan mai cewa malam Turu ya kumbura dam. A gyalle suka haɗu. Kwana ɗaya ba, wai malam Turu ya kumbura dam. Alsaɓ ya fashe ba kafin a ɗauke shi. Ko baka lura ba? To kaga irin su malam Turu suna kumbura ya gani? Eh? To haka wai yake faɗa. Irin daga cikin masu tabbatar da wai ya yi shahada ne. Kuma wani na gaya muku sunansa, su wa'annan na kurkukun ba. Wallahi na gaya muku sunan wa'anda wani daga cikin wanda aka yi wannan isho ɗin da shi na batun malam Turin ya kumbura, suka goyi bayan mai cewa malam Turin ya kumbura, sai ku sha mamakin kowa ne shi. Amma magana tana rufe. Su masu isbatin cewa ya yi shahada. Wani daga cikin aka gaya muku kuma ya goyi bayan mai cewa malam Turin ya kumbura, sai ku sha mamaki. To wannan ba Allah me ya musu? Me ya musu? To wannan kenan jama'a abin da yake faruwa ko? To Allah ya kiyaye. To innaka mayyitun wa innahum mayyituna. In ma mutuwa ce kai ma zaka mutu, su ma za su mutu, haka Allah yake nufi. Yace mayyituna fal kullu sayajzuna kuma hasaba amalihim, kuma kowa za a masa sakamakon aikin dai. Summa innakum yawmal qiyamati, sannan ranar kiyama ku za ku haɗu inda rabbukum wajen ubangijin ku, taktasimun ay tataqawaluna haula annaka ballagatahum lam yaqbalu. Da annabi kenan ake magana. Za ka faɗa su faɗa ce ka ce ka isa, su ce ba wani nan, su baka ce musu komai ba. Wa annabi fa dubu dubu wahalar da ya dubu, kuma yanzu duk wani abin da Qur'ani yake faɗa ai iya nan ma ya wadatar. Sai su ce wai su annabi bai faɗa ba, ma ilmihim bi zalika, alhalin kuma sun san hakan, suna sana cewa manzon Allah ya faɗa. Ka gani ko? Sun san manzon Allah ya isar da sako, amma sai su ce su ba su ji ba, annabi bai faɗa ba. Daga cikin wani hujjojin ne ya kawo cewa annabi bai wasiya ba. Haka ne ba mutane kara zube su suka zaɓa. To kaga in an je kiyama ma kila in Allah ya tambaye su bayan annabi ko bi, sai ce wallahi zaɓa muka yi, muka zaɓi wannan.
Sai su nuna shi. Kuka zaɓar eh, to ya aka haka? Sai su nuna annabi su ce gashi nan haka kawai ya baro mu. Mu da muka ba zai yi mu zauna haka ba, sai muka yi zaɓe. Da Allah wannan zai yiwu? Da muka ga ba zai yiwu ba, sai muka zaɓi wannan. Bayan nan kuma sai wannan. Bayan nan kuma sai wancan. Sai kuma shine daga baya kuma dai muka ɗan wayo, kuma shi wannan sai ƙara ba da mu, sai muka ƙara komawa dai gurin wannan da aka ɗan raba dai biyu, aka yi rabi da rabi. Wasu suna gun wannan, wasu suna gun wancan, shi wannan ɗin ya ƙi. Nan ma a nemi a ɓata Imam Ali a gaban Allah kenan ko? To da Allah bai sani ba kuma bai san me faru ba. To ya kamata mu gyara zaman mutum daga nan, saboda yanayin al'amarin ita al'umma tana da rigima. Wannan ayar da na karanta kamar ita ce ta ƙarshe ko? Na'am? To Allah ya raba mu da husuma da jagora gaban Allah. Allah ta'ala ya sa mu cikin hujjojinsa gaban Allah, ya ce ga su na isar da sako kuma sun karɓa. Allah ta'ala na sa musu albarka tun ina duniya, nan ma na ce Allah ka yi musu albarka. Yawwa, Allah sa jagoran mu ya faɗa aka gaba ga Allah ya ce wannan Allah ka yi musu albarka. Na san kowa ƙirƙirinsa da aka yi su sai sun ce Allah ya saka ƴan uwa, ba mu san ƴan uwa sun kai haka ba ko? Yawwa, to shi mai godiya abdan shakura ne, bawa ne mai godiya ga ubangijinsa da kuma duk wanda ya yi masa baya butulci. Yawwa, to wannan shine abin da zamiya da zango a nan, abin da ya shafi cikin Qur'ani. Na'am.